Ɗan uwa, kada ka manta ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Shekara ta 2026. Mu soma labarin da ƙungiyar sarakuna wadda ta yi taronta a yau ɗin nan, inda suka fitar da sanarwa. Ga abin da sanarwar ta kumsa daga Baro Arzika.
En notre qualité de dépositaire de l'autorité morale, gardien des traditions séculaires.
A cikin wannan sanarwa, ƙungiyar sarakunan gargajiya na Nijar ta ce ta yi tur da Allah wadai da wannan mummunan harin da 'yan ta'adda suka kawo ma ƙasar ta Nijar da al'ummarta. Ƙungiyar ta CTN ta ƙara da cewa wannan ɗanyen aiki ba zai sa 'yan ƙasar ta Nijar su sare ba ko kuma su raunana imaninsu da duk wani tsarin da suka yi domin kyautata makomarsu dangance da wannan barazana iri-iri da ƙasar ta Nijar ke fuskanta, ba don komai ba don saboda ɗimbin arzikin da ƙasar ta ƙunsa. Sarakunan gargajiya sun yi kira ga 'yan Nijar baki ɗaya su haɗa kansu su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya domin kare ƙasa da tabbatar da zama lafiya da kwanciyar hankali tare da ƙarfafa haɗin kai da imaninsu. Sarakunan gargajiya sun ƙara da cewa tsaron ƙasa ba wai aiki ba ne da ya rataya ga wuyan jami'an tsaro su kaɗai, a'a, aiki ne da ya rataya ga wuyan kowane ɗan ƙasa na birni da na ƙauye. Wajibi ne kowane ɗan ƙasa ya kasance ido da kunnuwan ƙasa, domin nauyi ne da ya rataya ga wuyan kowa a kowane lokaci a duk inda yake. Kenan mu kasance a shirye a cikin haɗin kai kowane lokaci domin tunkara ire-iren barazanar da ƙasar tamu ke fuskanta, in ji sarakunan gargajiyan na Nijar. Kuma domin cin nasara, sarakunan gargajiyan sun yi kira ga 'yan Nijar baki ɗaya su ƙarfafa imaninsu, su ci gaba da roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kare ƙasar, ya kare al'ummarta, sannan ya ƙara mata zama lafiya da kwanciyar hankali har ma a cikin sauran ƙasashe mambobin ƙungiyar AES. A jimilce, ƙungiyar sarakunan gargajiyan ta buƙaci 'yan Nijar su tashi tsaye su zama garkuwa ga ƙasarsu, su kare ta, su kare al'ummarta, ta yadda za ta ci gaba da kasancewa ƙasa mai armashi, saboda ba su da wata ƙasa can daban sai ita. A ƙarshe, sarakunan gargajiyan sun yi kira ga matasa da dattijai, kowane ya ba da gudunmuwarsa domin kare ƙasar, saboda tare ne za a iya gina ta, ta bunƙasa, ta zama ƙasa mai yarwa abin bege.
A jihar Dosso a yau ne al'ummar yankin suka fito da fifi domin nuna goyon bayansu ga jami'an tsaro game da harin da 'yan ta'adda suka kai a hilin jirgi na babban birnin Yamai, Diori Hamani. Ga kuma ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Maimuna Sumana ta hada daga Doso.
A wannan ranar Talata ne al'ummar jihar Dosso suka fito da fifi don nuna baƙin cikinsu da wannan hari da aka kai a can babban birnin Yamai a wannan hilin jirgi na Diori Hamani, kahin su nuna nasu goyon baya da ɗaukar niyya na tallaba ma wannan magabatan namu na ƙasar mu ta Nijar. A wannan babban hilin wanda ake hada al'umma, inda ake ce ma tribune na jihar Dosso, nan ne al'umma suka fito da fifi na yin gangami don kawo nasu gudunmuwa zuwa ga magabata na ƙasar mu ta Nijar, kuma da nuna nasu baƙin ciki a game da wannan harin da 'yan ta'adda suka kai a wannan hilin jirgi da ke babban birnin Yamai wanda ake ce ma Diori Hamani, kahin su tabbatar da cewa da kowane lokaci suna tare da gwamnatin ƙasar Nijar, suna kishin ƙasar Nijar, kuma za su kawo nasu gudunmuwa da goyon baya 100% na gani sun kare wannan ƙasar mata Nijar kuma da 'yancinta. A game da wannan babban bikin da aka gudanar, musamman na amsa kira na magabata na ƙasar mata Nijar a tsawon gaba General Darme Abdourahamane Tiani na al'ummar Nijar a huto da fifi don nuna bakin ciki da 'yan ta'adda suka kawo hari a cikin ƙasa, kuma da kawo nasu goyon baya ga wannan ƙasar mata Nijar kuma da ƙasashe wanda suke cikin ƙungiya ta AES. Lokacin da ake gudanar da wannan babban bikin, magajin bariki na Doso shi ya ɗauki magana, inda ya nuna cewa lalle al'ummar jihar Dosso suna tare da gwamnati 100% don ganin cewa duk abin da ya shahi gina wannan ƙasar mutum Nijar suna nan tsaye-tsayen daka don ganin cewa ƙasar mutum Nijar mun kwato incin namu. Daga nan kuma wakilin na wannan kungiyoyin na 'yan farar hula su ma sun ce lokaci ne wanda ya zo daidai da al'ummar ƙasar Nijar ya kamata su tashi su yi tsaye-tsayen daka don ganin cewa sun kama ma magabatan namu don gina wannan ƙasar mu ta Nijar. Koma daga nan shi ma wakili na majalisar matasa kuma da wakili na ƙungiyoyin matasa 'yan lakwal su ma sun fito, inda suka ce suna tare da gwamnati a cikin kare wannan mutuncin ƙasar mu ta Nijar. Daga nan shi kanshi wannan babban majalisa Na kula da gina wannan kasa, wanda yake babban ɗakin shawara, shine Alhaji Muhammadu Salai, shi ma da wakili na ƙungiyar mata wanda ita ma ta fito daga wannan babban ɗaki na majalisa, dukansu sun jinjina, inda suka miƙa gaisuwarsu da ƙoƙari da jinjina na magabatanmu, kuma da wannan ƙoƙarin da su kansu wannan jami'an tsaro suke sahe da maraice don ganin cewa sun kare wannan al'umma ƙasar Nijar. Sannan da kira zuwa a gare su da kowane lokaci su kawo nasu gudunmuwa da goyon baya don ganin cewa an yaƙi duk wani annamimi, duk wani azzalumi wanda zai tunkari ƙasar mu ta Nijar, kamar yadda mai martaba Sultan kin Doso ya bayyana. Daga nan mu tuna muku da cewa da gwamnan jihar Dosso shi ma a lokacin da ya ɗauki magana ya ce alhamdulillahi, al'ummar Doso yau sun huto sun nuna bakin cikinsu da wannan hari da aka kai, kuma da nuna goyon baya da gudunmuwarsu tare da magabata don ganin cewa su ma suna kishin kasansu, kuma za su ci gaba insha Allah da kowane lokaci a cikin fannin karatu da wannan alkunut, kuma da fatiya da roƙon Allah Ubangiji mai komi mai kowa ya kama kwanci hankali a cikin faɗin ƙasar mu ta Nijar kuma da sauran ƙasashe wanda suke cikin ƙungiya ta AES. Daga ƙarshe, wannan babban bikin dai an inganta shi ne da wasu shagulgula da wasu wasanni na nuna cewa ƙasar Nijar da al'ummarsa suna tare da gwamnatinsu, kuma suna tsaitsayen daka don kawo duk wani abin da ya tunkari ƙasarmu, suna nan suna nufashi musamman da yaƙar shi.
A jihar Tilaberi ma an yi irin wannan taron gangamin na nuna goyon baya ga jami'an tsaronmu da kuma yin tir da Allah wade game da wannan hari da aka kai a hilin jirgi na birnin Yamai Diori Hamani. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da abokan aikinmu suka aiko daga jihar Tilaberi.
Yau 31 ga watan Janairu suna kawo goyon bayansu ga kiran da an kai kwanaki na kowa ya tashi tashin ko ta kwana domin kare ƙasarmu. Kowa ya san abin da ya faru shekaran jiya 31 ga watan Janairu a hilin jirgi na Escadrille Yamai. Wasu 'yan ta'adda sun kuso su bata ma 'yan jami'an tsaronmu suna, amma Allah bai ba su nasara ba. Shirin ko ta kwana da an ka faɗi tun kwanan baya ya yi aikin shi, domin ya sanya jami'an tsaronmu kan bakansu sun tashi sun ka murkushe su gaba ɗaya. Amma wannan ta'addancin yana kumshe da wani abu, wato lauje cikin nadi. 'Yan ƙasarmu marasa imani waɗanda suke tare da mu, amma hankalinsu na wasu ne, sun ka ba su damar yin wannan aikin aika-aika. Muna kira ga 'yan uwarmu su yi hankali da waɗannan 'yan gida, amma suna cutar da mazauninsu, su ne makiyanmu na gadan-gadan da ya kamata mu yaƙa. Allah ya yi mana maganin su duka inda suke Nijar. A ƙarshe sai mu ce muna Allah wadai da wannan hari na 31 ga watan January. Muna Allah wadai da halin 'yan gida da ke muna hali biyu, suna tare da mu amma ba su tare da mu. Mun gode ma shugaban kasa da sauran mambobi na gwamnati domin gwagwarmayarsu na kawo sabon rayuwa ga 'yan Sahel duka inda suke. Muna ma gwamnan jihar godiya da ƙoƙari da yake kawowa a cikin Tilaberi domin kwanci hankali ya fara dawowa cikin jiha. Sa'an nan ba mu manta da jami'an tsaro na jiha da Nijar duka cikin halin da muke yau na samun inci da zaman lahiya. A ƙarshe, ga duka 'yan uwanmu da suke kawo goyon bayansu domin samun inci da kare arzikin Nijar da ya tsone ma ijiyar wasu yana hana su kwana. Allah ya kare mu. Allah ya kare ƙasar Sahel, ya kare Nijar intake, ya kare Tilaberi.
Sa'annan al'ummar Nijar gaba ɗaya.
Haka zalika a jihar Damagaram ma, al'ummar Tubawa, Azza da Hayata da ke cikin gundumar Tasker su ma sun yi taron su na nuna goyon bayan su ga jami'an tsaro dangance da harin da 'yan ta'adda suka kai a hilin jirgi Diori Hamani na birnin Yamai. Abokan aikinmu na RTN Zinder sun haɗa mana wannan rahoto a kai.
Bayan masarautar Tubawan Aza ta ɗaya ta Yugum da Aza ta biyu ta Bugudede da kuma Daza ta Durwanga har zuwa masarautar Bugaje ta Tijira. Dama ce ga al'ummar garin Hayata da ya ɗauko asali daga masarautar Tubawan Aza ta ɗaya ta Yugum da ta haɗa da sauran kamfamomi da ke cikin gundumar Tasker. Sun shirya wani zama don yin sallah, karatun Alkur'ani mai girma da addu'o'i domin roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara ba mu zaman lahiya, kwanciyar hankali da haɗin kan 'yan ƙasa. A wurin wannan zama an samu halartar magatakarda na gundumar Tasker Bubakar Mamadu Yaro da wakiltaccen hukuma na da'irar Tasker Usainu Unteni, magabata na bariki da na gargajiya, malamai da al'umma masu yawa. An yi amfani da wannan dama domin isar da saƙon gaisuwa da jinjina na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tiani game da wannan sabuwar tahiya, wato refondation.
Yau ga mu a Hayata, kamar inda aka yi a wancan wajaje, aka sarke Ƙur'ani kuma aka yi addu'o'i saboda Allah ya kama mu zaman lahiya a cikin ƙasa, saboda Allah ya kare mu kuma ya bunƙasa abin da muka sa gaba. Shine muka ce wannan babban taro tubarkalla da aka yi a nan, wanda jama'a suka fito suka halari wannan taro, mun san ƙoƙarin duk magabata wanda suke gaban jama'a ne a cikin wannan karkara, musamman 'yan karkara na wannan guri wanda suke zamana wuri daban-daban a cikin ƙasar nan kuma a ƙasashen waje. Su ma sun kawo gudunmawarsu, su ma sun kawo hikimarsu da sunan préfet kuma da sunan magabata na koli. Allah saka muku da alheri. Wannan addu'o'i da aka yi ta yi da ake tama ƙasa, Allah ya karɓe su. Za mu yi unhwani da wannan dama na wannan taro domin a yi taron gangami bisa kan tsare ƙasarmu, kuma a yi taron gangami kan rakiyar magabata duk irin yunkurin da suka yo domin ganin an kawo zaman lahiya a cikin ƙasa, domin ganin an kawo walwala ga mutane. Duk abin da muka san hukuma ta tsira za ta yi, to amfani ne ga al'umma, ni ƙoƙari mu kawo goyon ba mu a saman shi. Ubangiji Allah sa duk abin da muke na muna yi ya kasance ya karɓu.
Albarkacin wannan haɗuwa, al'ummar wannan gari sun yi amfani da wannan dama domin amsa kiran shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdurrahman Tiani na cewa a zamanto tsintsiya maɗarminki ɗaya. Mu sanar da ku da cewa a ƙarshe sun yi amfani inda suka zuba gudunmuwarsu a gidauniyar ceton ƙasa.
Sai kuma gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isuhu Mamman, wanda a ranar jiya ya kasance a garin Takalmawa da ke cikin karamar hukumar Jiratawa domin halarta taron addu'o'i da alkunutu wanda mashawarcin shugaban kasa na musamman Alhaji Ahmadu Labo Maraya ya shirya tare da halartar sarkin Jiratawa Lawal Uban Dawaki. Hussein na Bako tare da Nasir na Kakala ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
A ci gaba da karɓa kiran shugaban ƙasa Général d'Armée Rahman Tiani ne na neman kowane ɗan ƙasa ya kawo gudunmawashi a fannoni daban-daban, musamman ma a fannonin addu'o'i da al'umma suka duƙufa gayi don neman ƙasarmu ta zamna lafiya ne, ya sa mai girma gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isuhu Mamman, ya kasance a garin na Takalmawa da ke gabacin birnin Maraɗi a cikin ƙaramar hukumar Jiratawa don halartar wannan babban taro na addu'o'i da alƙunut. Al'umma na ƙasar Jiratawa da sauran garuruwa sun kasance a wannan gari na Takalmawa kamin zuwan gwamnan jihar Maraɗi. Bayan da gwamna ya halarci wannan gari ne malamai suka ci gaba da yin sallah da kuma alƙunut a cikin sallah na miƙa ƙasarmu Nijar da shugaban ƙasa Janar d'Armée Arman Tiani da kuma sojawanmu da ke ƙoƙari domin mai da martani ga duk wani mai takura ma ƙasarmu da kuma yunƙurin ganin sun kare muradu, mutunci da darajar ƙasarmu ta Nijar. Malaman kuma sun yi addu'o'i bayan kammala sallah, inda addu'o'in suka ta'allaka akan hulɗarmu da ƙasar Burkina da Mali da muke kowa tare da su, da kuma sauran ƙasashe waɗanda suke yunƙurin ganin sun kama ma Nijar a kokowar da take na neman 'yancin kanta da kuma cin arzikin da Allah ya fore mata. Gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarola Janar ɗan sanda Iso Mamman, Ya yaba ƙwarai da wannan ƙoƙari na Ahmadu Labo Maraya da kuma sauran malamai da ke ƙoƙari domin yaɗa wannan ɗabi'a ta addu'o'i a kowane lokaci. Ya kuma ce shugaban ƙasa Janar d'Armée Abdourahamane Tiani yana sane da dukkan waɗannan addu'o'i da al'umma ke yi, don wato an ce addu'a ita ce makamin mummuni. Amadu Labo Maraya, wanda shine shirya waɗannan addu'o'i, ya yaba ma al'ummar jihar Maraɗi kuma ya ƙara kira ga dukkan jama'a da a ci gaba da yin wannan ɗabi'a ta addu'o'i.
Mun zo da saƙo biyu na shugaban ƙasa. Saƙo na farin shine kuna yi a ƙara yi, a ƙara addu'a, a ƙara addu'a, tunda kun ga abin da ya faru jiya Yamai, in ba don addu'a ba mutanen nan da ba a san abin da ɓannar da za su yi ba. Amma Allah da nashi iko duka sojawan mu sai da suka kashe su kaf. Kuma inda addu'a ta yi tasiri shine ko ƙarshe ne sojin mu ba wanda ya samu. Su da kansu da wuta ta yi wuta suke yadda bindiga suna cewa a musu abuwa. Kenan addu'a ce. A ƙara yin addu'a kuma a yi ma shugaban ƙasa addu'a. A yi mai addu'a saboda shi ne jagora. Yau duk lokacin da za a ɗauka wani ƙuduri ko wani abu wanda za ya sa talaka ya yi wahala, Ubangiji Allah ya hana shi ɗaukar shi. Addu'a da muke so a mai kenan. Muna so a mai addu'a duk lokacin da za a ɗauka wani ƙuduri wanda talaka za ya cewa alhamdulillah, gwamma da aka yi, to a gaggauta yi mashi ita don kowa ya samu sauƙi. Lalle mun san mutane ana cikin wani hali, amma sai a diba ƙoƙari wanda aka yi. Yau in ka diba abinci ya yi sauƙi, ku diba ku ga rabonmu da shinkafa a ce yau ga ta ana sayan ta jikka 10 har ƙasa da jikka 10, sai wanga zamani. Mun samu abinci kuma Allah da nan da lokaci kaɗan, wallahi Nijar sai an riƙa zuwa neman kuɗi na Nijar. Dan ka in ce nan da wata 6, nan da wata 6 komi sai ya warware da ikon Allah. To shi yasa azzaluman nan suke ta kawo hari, suke ta makirci, sun yi, sun yi, sun yi. To Allah ya fi ƙarfin su. Bakin abin da za ni cewa bisa addu'an nan, tunda ita addu'a ita ce babban makami ga mummuni. Ita muka riƙe kuma ita ce muke ganin umarninta, kuma dalilin ta ne muke yau har muka kai inda muke yau. In ba dan addu'a ba mu kaiwa inda muke yau.
Martaba Sarkin Jiratawa, wanda aka wannan addu'o'i a cikin ƙasar masarautarsa, ya kira ga sauran wurare da a ci gaba da yin addu'o'i, yana yaba malamai a wannan namijin ƙoƙari nasu.
Mu sake koma jihar Damagaram, musamman ma a gundumar Tanout, inda jami'an tsaro na Garde Nationale suka sa hannu akan wasu masu fasa ƙwauri na man isansi da suka kama da bidon 800 da mota guda uku da kuma direbobi guda huɗu. Abokin aikinmu Ismailu Usman ya haɗa mana wannan rahoton.
Wannan aikin ya gudana ne daga ranar 30 da watan Janvier da ya gabata a nan cikin gunduma ta Tanout, musamman a birnin Tanout, inda jami'an tsaro na Garde Nationale bisa kan umarni da suka samu ga hukumominsu na koli, bisa kan labari da suka samu, suka sa hannu ga wa'ansu tarin budanduna na mai da suka kama sama da budo 407 da mota guda uku Toyota Tundra da kuma direbobi guda huɗu wanda suke fasa kwabri. A cewar jagora na Garde Nationale wanda suka gudanar da wannan aikin, Kwamandan de Brigade Suleiman Bukari, ya ce sun gudanar da irin wannan aikin daga ranar 8 zuwa 30 ga watan Janvier da ya gabata, inda suka kama sama da budo 849 na essence, wanda jimilla aka ɗauka sun kama litir 20,725 na essence da litir 500 na gas. Da nasu waje, jagorori na gunduma ta Tanout, magatakarda Munkela Jibo, da sunan shugaban gunduma Commissaire Principal de Police Musa Suleiman, da sunan magabata na koli na wannan ƙasa tamu, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Général d'Armée Abdourahamane Tiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, ya jinjina ma jami'an tsaro bisa kan wannan aikin da suka gudanar. Daga nashi waje, wakiltaccen hukuma na komin ta Tanout, Awwal Mamman, shi ma ya ƙara jinjina ma jami'an tsaro bisa kan wannan ƙoƙari da suka yi na sa hannu ga bisa kan wannan 'yan fasa ƙwabri, kuma ya ƙara kira ga al'umma na su ƙara kama ma jami'an tsaro na ba su labari na mutanen da suka ga ba su yarda da su ba.
Sai mu da labarin namu da gidauniyar ceton ƙasa FSSP, wadda al'ummomin Nijar suke ci gaba da bada gudunmuwarsu domin karɓa kiran magabatan ƙasar nan, inda a kowace rana ta Allah 'yan ƙasar Nijar da wanda suke cikin gida da wanda suke waje suna ba da gudunmuwarsu. Ga da yadda gudunmuwar ta kasance a ranar jiya daga Baro Arzika.
Daga cikin waɗanda suka ba da gudunmuwar tasu a baya-bayan nan, da farko akwai matan jami'an tsaro FDS waɗanda suka tattara kuɗi miliyan 1 na sefa. Sai iyalin Hamisu Koso waɗanda suka ba da kuɗi jikka 100. Pedro ya ba da kuɗi jikka 50. Makarantar Isef Maraɗi ta biyu jikka 589 da dala 20 na sefa. Caporal Garba Gyambala ya ba da jikka 2. Komin Isawan sun ba da jikka 24 na sefa. Makarantar EPS Jacques Maraɗi jikka 105 ba dala 20 na sefa. Garin Yalwa Isawan jikka 7. Garin Gurjigu jikka 5 na sefa. Garin Dogon Shimge jikka 12. Garin Sareku jikka 9. Garin Sarkin Yaƙi Tanko jikka 21 da dala 40 na sefa. Garin Gigije Maraɗi jikka 33 da rabi da dala 70. Garin Gerawa jikka 13 da rabi. Garin Ɗan Tambara jikka 10. Zangon Baƙin Mutum jikka 5 da dala 60. Dogon Makoshi da Ƙwaro jikka 15. Ɗan Tudu Dari jikka 12. Ɗan Tudu Karimun jikka 19 da dala 65. Garin Mai Raƙumi jikka 5 na sefa. Kwana Tsaba da Ƙwaro jikka 16 da dala 80. Garin Mai Lafiya jikka 7 da rabi da dala 50. Garin Kumerawa jika 18. Garin Intagat da Ƙwaro jika 30. Garin Adalak jika 15. Garin Karcak da Ƙwaro jika 20. Albaji da Ƙwaro jika 30. Garin Rega jika 30. Adalak Gidan Goga da Ƙwaro jika 20. Garin Musa Bube jika 32. Garin Kwari Isawan jika 5 na sefa. Ƙaramar hukumar Solita Giris jika 50 da dala 60. Ɗan Baskore Kanan Bakashe jika 2 da rabi. Garin Harangode jika 5 da dala 80. Garin Kahin Kasuwa jika 6 da dala 45 na sefa. Komin Kanan Bakashe jika 437 da rabi da dala 70 na sefa. Ginda Aje Kwarya jika 5 na sefa. Garin Saunawa jika 12. Sauna jika 2. Wani bawan Allah daga Madarunfa ya aiko jika 5. Haradi jika 15. Rijiyan Ɗanladi jika 4 da dala 5 na sefa. Ƙungiyar manoma Madarunfa jika 4. Garin Ɗan Tudu Madarunfa jika da rabi da dala 44. Garin Korahan ta ɗaya jika 5. Garin Tosa jika 5. Garin Gane jika 2. Komin Isa wani jika 5. Komin Isa wani jika 10. Balle Iman Bonkuku jika 7 da rabi. Garin Diota Komin Garagumsa jika 21. Garin Sansani jika 41. Abdulkader Garba Kodo, wani ɗan Nijar da ke zaune a ƙasar Congo, ya aiko jika 100. Da fatan jama'a za su yi haƙuri game da yadda muka karanta sunayen garuruwan, saboda ya Allah idan ma akwai kurakurai to ba daga gare mu ba ne.
To jama'a masu kallon da sauraron mu, da wannan rahoton na gudunmuwa zuwa ga gidauniyar ceton ƙasa muka zo ƙarshen labarin namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda zan sake zo muku ɗauke da wasu sabbin labaran. A madadin abokan aiki na suka taimaka mana a bisa injina daban-daban har shirin ya zo gare ku. Ni da na shirya na gabatar, Zula a Gambo, nake muku fatan.